Alhamdulillah, Mata'ul Hayat, littafi na shida. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama ya ara mini lokaci na shigo cikin littafin Mata'ul Hayat. Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ina gode maka, ina neman taimakonka, ina neman gafararka, ina neman afuwarka. Haka zalika ina neman ni'imarka a gare ni, ina neman arzikinka, ya Allah, ina neman ɗaukakarka, ina neman kiyayewarka da kariyarka akan maƙiya. Godiya marar adadi bisa baiwar da kai mini na karatun littafi har ka bani iko da dama na karanto wannan rikitaccen littafi mai taken Mata'ul Hayat, littafi na shida. Ya Allah, duk waɗanda suka saurari littafin nan in suka farga suka gane ƙyale-ƙyalen rayuwa ba abin so ba ne, Allah ka amfanar da mu. Gaskiya ƙyale-ƙyalen rayuwa ba wani abin so ba ne. A littafi na biyar dai da ya gabata, na san ba ku manta da inda muka kwana ba, sai da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranan alkiyama. Na san ba ku manta da inda muka tsaya ba a littafi na biyar. Mun tsaya ne daidai inda yake magana, sai daidai inda yake hangen matsalar ɗin ba za ta wuce ta ɓangaren mahaifinsa ba, tunda a farko ya so ya aiki a can mahaifinsa ya ke. To yanzu da ya fara aiki a Najeriya zai yi wuya mahaifinsa ya amince ya koma Misira da aiki. Shirme, hauka, shashanci gami da tsabar renin hankali da renin wayo muraran abin da yake gani su Shuhuda suna masa kenan a littafi na biyar inda muka kwana kenan. Don haka babi na ɗaya cikin littafi na shida, kada dai ku manta muna nan a babi na 14 cikin littafi na shida, kuma babi na farko. Yanzu za mu ci gaba daga wajen. Tun da dai ya san ƙauracewa zamansa a Najeriya ba mai yiwuwa ba ne, to abin da zai yi domin ya ɗauki matakin fatattaka wannan al'amari da kawai da Shuhuda shine gara ya bar wannan lamari haka. Ya ja dogon tsaki tare da ya rufe gumin da ya jiƙa shi tukunne, ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin fita. Wani irin yanayi ya ɗarsu masa, tsoro ne ko kuma menene? Ta ya ja tunga ya tsaya tare da waigawa da sauri. Ya dubi ko ina na gidan, bai ga wani abin da zai tsoratar da shi ba. Illa hakan kawai ya samu jininsa da tsinkewa, sai ya ji wani irin yanayi tsururu tamkar ruwa. Ya ɗauki mintuna a haka, sai kawai ya ji kamar zuciyarsa tana masa tunani kar ma ya yi wani abu. Yana tunanin ɓangaren hakan ɗin, sai kawai ya share. Ya share lamarin Shuhuda, musamman la'akari da abin da aka rubuta masa a buɗaɗɗiyar wasiƙan nan. Shi bai ga wani abin buɗaɗɗiyar wasiƙa ba saboda ƙara cunkushe masa kai akai. Sai dai a wani ɓangare yana ƙarfafa ma kansa sharewa da Shuhuda, domin buɗaɗɗiyar wasiƙa babu abin da buɗaɗɗiyar wasiƙa ta ƙumsa sai sanya shi firgici da damuwa kawai. San bai hango wata hanya da zai shawo kan matsalar ruɗanin da yake ciki ba. Da azamarsa ya sake yunƙurin ficewa daga falon, amma kamar an ɗaure shi gaba ɗaya, sai ji ya kasa yin gaba, ya kasa yin baya, babu wani gaba da yake motsi a jikinsa. Hatta kansa yana so ya juya kansa, abin ya gagara. Illa dai gabansa kawai da yake kallo, yana so ya juya ya kalli bayansa, ya gagara. A bayansa kuma gashi yana jin motsi kamar mutum, kamar taku yake ji ana zuwa inda yake. Da sauri ya ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. Kafin ya ƙarisa tuni ya ji wani irin kuzari ya zo masa, ya fice a gidan da falon da sauri, yana takaicin shigowarsa ba hurumin da ba nasa ba. Cikin ruɗani ya sauri rufe gidan ɗin da makulli ya koma gidansa. Ya je zube ragajab a falo ya rabka uban tagumi. Hakika duk abin da ya faru da shi a gidansu Abubakar lamari ne na sihiri, ko kuma gaba ɗaya ma ya ce lamari ne na jinnu. To idan kuwa haka ne, daga Shuhuda Ibn Kaddab har mijinta Abubakar, to duka aljanu ne. Idan kuma hasashensa ya zama gaskiya, to lallai kuwa wannan gida da suke ciki ma akwai matsala. A matsayinsu na jinnu, ta ya za a yi su zanna a wannan gida? To amma ina asalin mutanen nan yake, tunda dai sun ce a nan suke zaune? Ko kuma su ma sun zo ne a sigar mutane aka ɗauke su aiki har aka ba su muhalli kamar yadda shi ma a kamfanin da yake aiki aka masa wannan gatan? To haƙiƙa akwai ɓoyayyen al'amari mai matuƙar ruɗani wadda ya ɗaure masa zuciyar mutum, ya kanaine ya hana shi tunani. Ni kaina ɗan Hamza sai dai in ce Isa ban san da dawan garin ba. Shuhuda Ibn Kaddab ta baka haske sosai ta yadda zaka warware lamarin cikin sauƙaƙƙiyar hanya. Ni ko ɗan Hamza sai dai in ce mu je zuwa. To takaitacce ƙarshen babi na 14 kenan. Yanzu za mu shiga babi na 15 a cikin littafi na shida, kuma babi na farko a cikin littafin Mata'ul Hayat, littafi na shida. Don haka nake cewa mu je.
Je zuwa babi na biyar. Babi na biyar kuma zai yi bayani ne akan inda tarihi ya maimaita kansa. To wani tarihi ne ya maimaita kansa, kuma akan wa ya maimaita? Kan Shuhuda ko Isa, Inna Yaduwa ko kuma waye, ko kuma Shuhuda ibn Kaddab? Ba abin da zan ce sai dai in ce mu je zuwa mu biyo Maman Shirin a cikin littafin Mata'ul Hayat. Ni ko ɗan Hamza nake cewa mu kasance a cikin littafi na shida, wato babi na ɗaya kuma babi na 15. Tarihi ya maimaita kansa, na yi gaba. Lallai kam labarin nan da matuƙar rikitarwa da ɗaure kai. Muna nan a cikin littafin Mata'ul Hayat, littafi na shida. An wayi gari ya kasance yau Laraba ne. Inna Yaduwa tana kishingiɗe, idanunta a rufe, tana sauraron ƙaramar rediyo mai taken Kitibo ne ko Katibo ne a kunnenta, tana sauraron wani shiri ne Ku Ƙara Kunnuwanku, wadda Aisha Bello Muhammad ke gabatarwa a tashar Freedom Radio, wadda suke karanta wani littafi mai suna Mace Baiwa. Na jinjina wa marubuciyar nan mai tasowa ne, wato Naja'atu Haruna Sale. Tana jin daɗin labarin yadda aka ɗauko rayuwar labarin ɗin da yadda rayuwar mata suke a karkara, yadda aka rubuta labarin rayuwarsu na ƙauye da duk abin da ya ƙunsa da matsalolin da mata suke ƙunsa. Waɗannan daddaɗan labarin ya ɗauko komai. Duk da dai ya kasance yau ɗin ce rana ta farko da aka so karanta littafin, amma ba kaɗan kaɗan ba, abin dubawa ne. Ina ma kaɗan, ina ma kada lokacin da ake ɗiba ma shirin nan ya ƙare ba tare da an kammala littafin nan ba. Kusan da gudu gudu, sauri sauri, Shuhuda ta fito daga ɗaki ta nufi ɗaya ɗakin, sai dai kafin ta isa tuni ta soma kilaya amai, wadda yunƙurin nan da ƙyar yunƙuri da ƙarar da ta zuba zuban aman ne ya farkar da Inna Yaduwa. Abin da take duba kenan, me ke faruwa? Da hanzari ta miƙe zaune a kishingiɗen da take tare da ambaton lafiya. Shuhuda shiru, ta kasa magana illa ci gaba da kilaya amai da take yi tamkar za ta amayar da 'ya'yan cikinta. Hankalin Inna Yaduwa ya tashi matuƙa. Tana isa gurin Shuhuda a ruɗe take tambayar ta abin da ya same ta tare da taɓa jikinta. Da ƙyar tukunna aman ya tsagaita, amma duk ta galabaita ta fita a hayyacinta. Inna Yaduwa ta kama ta zuwa banɗaki, ta sa mata ruwa ta kuskure bakinta, sannan suka dawo falo. Shuhuda ta kwanta kan doguwar kujera yayin da Inna Yado take goge aman da ta inda ta ɓata. Cikin tausaya ta ce mata sannu. Bata amsa ba. Inna Yado ta miƙe ta nufi ɗan ƙaramin firij ɗin nan, inda ta ɗauki wayar ta yadda yake kai, ta duba ta ga lambar Alhaji Sada wadda ta sanya wa alamar mota. Duk wanda ke cikin wayar ɗin akwai alamar da take gane shi lambarsa ne da ita, kasancewar ba ilimin boko ta yi ba. Tana kiran wayar yayin da take dawowa wurin ta zauna kan kujera. Ya ɗauki wayar cikin ladabi ya gaishe da ya amsa saƙon gaisuwar, sai da suka gaisa sannan ta ce Shuhuda ce babu lafiya, tana ta amai, idan kana da hali ka zo a kai ta asibiti. Ce ina direban ki ne inna? Ta ce duk sun fita da Alhaji. Ya ce to gani nan zuwa. Ya bari in turo Nuruddin ya zo, ni na ɗan yi nisa. To babu damuwa. Shuhuda idanu cike da jin tausayinta. Ba a jima ba sosai Nuruddin ya shigo gidan yana kaɗa makullin mota. Fiskan nan nasa a sake ce haba yar tsohuwa, ke kan dai gaba ɗaya kin ƙi ki mutu ma bare mu zo mu sha gumbaɗin. An ce na zo na kai ki asibiti. Ya faɗi haka cike na maganar sigar wasa na kaka da jikanta. Fuska a ɗaure ta ce da yake baka da idanu shi yasa ka kasa gane ba ni ce mara lafiyar ba ko? Yayarka ce Shuhuda, ka ganta na a kwance ba lafiya, ita za mu kai asibiti. Lokacin ya lura da Shuhuda take kwance kan doguwar kujera ya ce ayya anti Shuhuda, me ya same ki haka? Na Yaɗuwa ta ce masa ka ga mu tafi asibiti, tunda ka ganta a kwance ka san akwai matsala, domin Shuhuda ba haka take ba. Ta faɗi haka tana ƙoƙarin tallafa mu Shuhuda. Suka fita su uku, duk yana yin fakin ya buɗe musu gidan baya suka fito da Shuhuda. Nuruddin ne ya ja motar zuwa asibiti da azama ZT Memorial Hospital, inda aka shigar da ita emergency. Tashin farko likitan na duba ta ya buƙaci a kawo fitsarinta, inda aka shigar da ita wani banɗaki ta yi, sannan ya ba su magunguna da taimakon gaggawa tare da cewa an jima a dawo a karɓi sakamakon ɗin. Bayan sun dawo daga asibitin, gaba ɗaya gida ya ɗauka harami, nan da nan kuwa gida ya cika da 'yan dubiya. Ƙarfe 4:30 Alhaji Ahmad da Nuruddin suka karɓo sakamako da kansu. Likitan ne ya tsayar da su kafin ya ba su sakamako. Ya dubi Alhaji Ahmad fuska cike da fara'a ya ce alhamdulillah, ina taya ku murna, da fatan Allah ya raya.
Kuma ya raba su lafiya. Amma dai zan so na ba ku shawara, duk macen da take da yaron ciki a jikinta, kafin ya yi ƙwari yana da kyau a taimaka mata, a hana a rage mata ayyukan wahala waɗanda za su wahalar da ita saboda gudun zubewar cikin ɗin kafin ya yi ƙwari. Zai ci gaba da dogon sharhinsa, Alhaji Ahmad ya ɗaga masa hannu, fuska a turɓune ya ce, "Dakata doctor, dakata don Allah, ban fahimci me kake nufi ba fa." Ran likitan nan ya ɓaci, sai ka ce ba da yaren Hausa yake masa bayani ba da zai ce wai bai fahimci me yake nufi ba. Yanzu haka irin mutanen nan ne da suke auren yara ƙanana amma ba su son haihuwa. Don haka ya ɗauki sakamakon gwajin kawai ya miƙa masa. Alhaji Ahmad ya sa hannu ya karɓa cike da zumuɗi ya duba abin da takardar ta ƙunsa. Ba wani abu ba ne wai face Shuhuda tana ɗauke da yaron ciki ɗan wata 1 da kwanaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Ahmad gabansa ya wani mugun faɗuwa, idanunsa suka sauya launi, cikin wani irin rikitacciyar murya ya ce, "Shuhuda na da ciki? Mun shiga uku mun lalace, ina za mu kai wannan abin kunyar?" Jin kalaman da ke fitowa daga bakin Alhaji Ahmad ne yasa jikin likita ya sanyi. Da farko ya ɗauka Shuhuda mata ce ga shi Alhaji Ahmad ɗin, amma yanzu ya fahimci ya ce a gare shi. Ya shigar da haka ya fara kwantar musu da hankali cikin sanyayen kalamai. Alhaji Ahmad ya ce, "Ku yi haƙuri," cikin dafe kai, "likita, anya ba a samu akasi a wannan sakamakon gwajin da aka yi wa Shuhuda ba na wata aka bata? Budurwa ce ba matar aure ba fa, ta yaya za a ce tana da ciki?" Likita ya ce, "Ka yi haƙuri," cikin tausayawa, "wallahi babu wani akasin da aka samu, hasali ma duk da yau ita kaɗai aka yi ma awon ciki a asibitin nan. Shi ɗin ma dalilin da ya sa aka mata, lokacin da aka kawo ta tana wani irin yanayi ne na mai shigar ciki, duk sun bayyanar da kansu tare da ita. Hakan ne yasa nace na ba da umarni a ta kawo awon a yi mata awon fitsari, sai kuma gashi hakan ya tabbata." Nuruddin, wanda tunda ake magana ya san dare a wurin, sai yanzu ya ce, "Abba, idan dai ciki ne gare ta, abin da mamaki, saboda kowa ya san tarbiyyar gidanmu, to ta yaya aka yi hakan ya faru?" Alhaji Ahmad ya dafe kansa a cikin nutsuwa yake tunanin abin da ya faru. Iya tunaninsa bai taɓa hango wata baraka wadda za ta sa Shuhuda ta faɗa wannan rayuwar banzan ba bare ta yi ciki. Lokaci ɗaya ya ayyana a ransa duk yadda aka yi Isa ne ya mata cikin nan, musamman ma idan aka yi la'akari da daga ƙarshe inda ya dawo, lokacin da ya dawo, wataƙila dama abin da yake aikatawa kenan tun zuwansa ƙasar. Likita ya girgiza kai sannan ya ce, "Alhaji, wannan duk ba abin damuwa ba ne, kawai yanzu ku kawo ta sai mu zub da cikin, kaga mu rufe komai ba tare da kowa sani ba." Nuruddin ya saurin cewa, "Subhanallah, haka kawai? Hakan ma ya dace." Alhaji Ahmad ya ce, "Haba Nuruddin, mu je." Suka yi sallama suka fita da likita suka je gida, kowa zuciyarsa cike da kunci. Wai Shuhuda ne ciki ne da ita na wata 1 da kwanaki 5. Ƙarfe wai Allah. Kafin su isa gida, Alhaji Ahmad ya kira yayansa Alhaji Sade ya ce su haɗu a can gidan babarsu. Suna isa gidan harabar ɗin, shi ma Sade yana ƙarisowa gidan. Gaba ɗaya suka ƙarisa falo. Cikin falon cike yake da jama'a. Suka wuce ɗakin mahaifin nasu, wato Alhaji Rabi'u. Dattijon nan yana zaune kan sallaya yana lazimi. Suka zube gabansa suka kwashi gaisuwa. Alhaji Rabi'u ya dubi ɗan ‘ya'yan nan nasu ya ce, "Ahmad, ya aka ne na ga duk kun shigo wani irin yanayi kuma kun zo gaba ɗayanku?" Shiru yayi yana tunanin ta inda zai kawo masa maganar abin kunyan da Shuhuda ta aika. Alhaji Sade ya magantu, ganin shirun da suke yi ne zai yi yawa, sai yasa ya ce, "Ahmad, kai fa muke saurare, ka kira ni a waya ka ce mu haɗu a nan, kuma ka zo ka tara mu ka yi shiru." Ya ɗago kai cikin dauriya da shanye abubuwa na damuwansa ya ce, "Sakamakon bai yi kyau ba ne, domin Shuhuda ciki ne da ita na wata 1 da kwanaki 5." Gaba ɗaya suka ɗauki salati da sallallame, shi kansa Alhaji Ahmad ɗin haka. Bayan sun ji da sallallamin ne Alhaji Rabi'u ya ɗora da cewa, "Lallai yarinyar nan bata kyauta ba. Alhaji Sada mutum ne mai matuƙar zafi, idan aka ɓata masa rai bai iya ɗaukar hukunci ba. Yanzu ma cikin tsananin ɓacin rai ya nufi falo, kira yake, "Ina Shuhuda?" Ganin yadda ransa yake ɓace ne yasa Inna Yaduwa ta san da walakin lallai da matsala, akwai gagarumin laifin da Shuhuda ta yi wadda yasa yake neman ta. A yanda kuwa ta gansu nan ƙwayar idanunsa kaɗai, lallai ta san da matsala. In har ya kama Shuhuda a yanzu, to ta iya yiwuwa ma ya zama sanadiyar ajalinta. Tana ɗaki lafiya? Bai tsaya ma ba ta amsa ba ya nufi ɗakin ɗin. Yana shiga ɗakin da sauri Inna Yaduwa ta bi bayansa. Yana shiga Shuhuda na kwance kan gado. Ya damƙo wuyanta ya ɗaga ta da hannu ɗaya zai kifa mata mari. Inna ta ɗaga murya ta ce, "Ya isa, kada ka kuskura ka daki yarinyar nan, in har ka dake ta ban yafe maka ba duniya da lahira."
Jikinsa ne ya kama ƙyarma ya tsaya cak. Inna Yaduwa ta ci gaba da cewa abin ai na nutsuwa ne, ba wani abin tada jijiyar wuya ba ne. Menene abin tada jijiyar wuya? Ko ma me ta yana da kyau a mata uzuri tun da bata da lafiya yanzu, kafin ta karɓi hukuncinta sai bayan ta samu lafiya. Dalilin Inna Yaɗuwa kuwa na dakatar da shi, in har ya duki Shahuda to babu ta baba zai rasa ransa, domin tun usuli halin da ta riski kanta a ciki lokacin da ta jaraba dukan Shahuda, hannunta ya sandare a sama, abin har sai da ya zama babu wanda ya san abin da ke faruwa. Hakan yasa ya sake Shahuda ya fice, ita ma Inna Yaɗuwa ta bi bayansa, ya shige ɗakin mahaifin shi ya kifa kai da bango, ƙwalla suka maƙale masa a gurbin idanunsa, wadda suka maƙale suka samu damar zubowa. Inna Yaɗuwa ta shigo ɗaki ta gansu jugum jugum, ta shigo tana tambayar abin da ya faru. Alhaji Ahmad ya ƙarfin hali ya faɗa mata komai. Kuka ta fashe da shi tare da cewar Alhaji Rabiu ya ce ki yi haƙuri, kin ga ki daina kuka, ku nutsu mu tunkari ƙalubalen da ke gabanmu, mu san daga ina yake. Shiru suka yi na wani lokaci, can daga bisani Alhaji Sade ya ɗago kai ya ce cikin mutane biyu dole za a samu ɗaya wadda ya mata cikin nan, wanda ya muguwar ta'asan nan, don haka mu kira yaron nan a tambaye shi ko shi ya mata ciki. Alhaji Rabi'u ya dube shi ya ce wani yaro kenan? Ya ce malaminta wadda ya same ni da maganar yana son aurenta, wato Hamza, shi ne nake buƙata. Shi ma Isa mu kira shi, duk abin da yake ya zo domin mu ji gaskiyar lamari. Alhaji Rabi'u ya girgiza kai ya ce ba haka za mu yi ba, mu bar maganan nan, mu tuhumi yarinyan, idan har da yiwuwa a kira su sai mu kira. Kaga sai Lahadi mu bari ya zo ranar Lahadi sai a yi zaman ɗin. Inna Yado ta share ƙwallonta sannan ta ce Malam, ni fa a gani na a zubar da cikin nan asiri a rufe babu wadda ya je. Alhaji Rabi'u girgiza kai ya ce ko ɗaya ban yarda da wannan gurguwar shawarar ba. Wannan ai gurguwar dabara ce. Mutane suna ɗaukan ciki su zubar, sun ɗauka wai zubar da ciki wani rufin asiri ne. A'a, wannan fa babban tonon asiri ne, mutane ba su gane ba ne. To don haka bai dace ba. Ciki dai an riga an same shi, ko ma menene, ko mun so ko mun ki, dole mu yarda da ƙaddaran da ta faɗo mana. Saboda haka maganan zubar da ciki bai taso ba. Yanzu ku saurare ni. Da wannan shawaran suka tashi. Alhaji Sada, Alhaji Ahmad, kowa ya wanzu ya kwashi iyalansa suka koma gida. Bayan gargaɗin da suka yi ma Nuruddin akan kada ya kuskura ya fasa zancen nan, ko da mahaifiyar shi in ya faɗa wa zai ji a jikin shi. Alhaji Rabi'u bai samu ganawa da Shuhuda a ranan ba sai washe gari da safe. Na Yaɗuwa ta kira ta. Shuhuda na shigowa ɗakin ta durƙusa gabansa, kanta a sunkuye ta gaishe shi ya amsa. Shiru ne biyo bayan wani lokaci. Bayan gaisuwan ne can daga ƙarshe ya ce, Shuhuda, wani mummunan labari ne ya zo mini game da rashin lafiyarki wanda ya ɗaga mini hankali. Me gaskiyar lamarin? Da gaske ne wai kin sai da mutuncinki a waje har kika samu ciki ba tare da aure ba? Bata ɗaga kai ba bare kuma ya ga wani yanayi na tsorata ko kuma damuwa ko razana game da jin furucinsa. Kawai ta yi bakan tamkar dutse ne ko ba da ita yake magana ba. Ransa ya ɓaci ya ɗaga murya cikin barazana ya ce, magana nake miki baki bani amsa ba. Har yanzu dai bata yi magana ba, shi ma zai shiru ya ci gaba da tsare ta da idanu. Ganin bata da niyyar magana ne yasa ya ci gaba da cewa, Shuhuda, baki kyauta ba. Wato kin zubar mana da mutunci duk da cewa kanki kika yi wa illa. A matsayinki na ƴa mace kuma marainiya, maimakon ki rungumi maraicinki da kyau, amma shine kika yi watsi da kyakkyawar rayuwa, kika rungumi mummuna. Shin wani irin ruɗin soyayya ne ya kai ki ga aikata wannan abu har kika yi ciki wanda ya faɗo akwai muni? Har yanzu dai bata yi magana ba, duk inda ya so ta yi magana amma ta ƙi. Ya kwantar da murya cikin lallashi da tausayawa ce, Isa ne ya miki ciki? Ta yi shiru ba ta yi magana ba. Ya sake cewa, ko Hamza ne ya miki? Nan ma ba ta yi magana ba. To shikenan, tashi ki bani wuri. Na baki daga nan zuwa gobe. Idan baki sanar da ni wanda ya miki ciki ba, za ki ga me zan yi a gidan nan. Shiru ta yi bata miƙe ba kuma bata tashi ba, kana bata ma nuna alamar tashi ba. Na ce ki tashi ki tafi ki bani waje. Kamar ba da ita yake magana ba. Ya leƙa ƙasan fuskanta ya ga idanunta a rufe, ya yi tsammanin kuka take. Take ji tausayin maraicinta yana kama shi. Inna Yado ta shigo ɗaki hannunta riƙe da kofin ruwa ta ajiye gabansa ta ce, ta faɗa maka ne? Ya ce a'a, ta ma ƙi magana, amma dai ku bi ta a hankali, kar ku takura mata, yanzu ku je ki kama ta ta huta. Inna Yaɗuwa ta nufe ta za ta kama ta, da sauri ta ɗaga kai tare da ɗaga mata hannu, kar ki taɓa ni, in kika taɓa ni yanzu za ki ƙone, muddin kika taɓa jikina za ki ƙone.
Inna Yaduwa ta dubi mijinta, shi ma ya dube ta cike da mamaki, ta ja dogon tsaki ta ce, wallahi ba hauka ba, kowace irin burgewa ce baki isa ma ki ɓata mana suna ba. Murmushi Shuhuda ta ce, har yaushe? Tun kafin ni tuni sunanku ya ɓaci, ko dan abu yana ɓoye shine wani abin damuwa. Ku kuka sani, ni fa ba tsatson ku bace. Ina so ku sani ni ba ƴar ku bace, ban haɗa komai da ku ba, ni ba jikan ku bane. Taimako ne yasa na shigo cikin ku, kuma kafin ku san wani abu ne taimakon ku nake, kuma kun ƙi fuskanta ta. Amma ina so ku sani, da yardan Allah, tunda har wannan matakin ya sosa ranku, har ma kuka yi tunanin taron gangami a kaina, to abin da zan yi muku matashiya da shi a nan shine taron da za ku yi domin gano wadda ya mini ciki, sai da taimakona domin gudanar da taro a cikin gida a cikin sirri. Gudun idanuwan masu sirri kar su fuskanci sirri. Idan har suka yi wani abu a cikin sirri, kwatankwacin yadda sirrin ya kasance ya aikatu, to yadda suka aiwatar da wannan sirri a cikin sirri mai murɗaɗɗiyan sirri, wanda suke tunanin duk wannan zai tsuke tunanin mai tunani. To ina so ku san wani abu a rayuwa, ana so komai idan aka yi shi a cikin sirri, saboda shi sirri wani abu ne mai matuƙar amfani, hakan yasa ake sirranta sirri. Gaba ɗaya cikin maganganunta babu abin kamawa, kuma babu abin da muka fahimta. Kai ni kaina ɗan Hamza ban fahimta ba. Abin da kawai na fahimta a maganganunta tsabar rainin hankali da rashin kunya ne da suke damunta. To ban san ko ku masu sauraro kun fahimta ba. Muna nan a cikin littafin Mata'ul Hayat, littafi na 6, babi na 1. A labarin kuma muna nan a cikin babi na 15 cikin littafi na 6, babi na 1. Lallai kam yau ake yin ta. Alhaji Rabi'u ransa ya ɓaci, sai ya yi musu nuni da hannu cikin ɗaure fuska ya ce, na ce ku fice min daga ɗaki ko? Idanun Shuhuda suka kawo ƙwalla raurau, ta durƙusa gabansa tana ba tare da cewar, Alhaji, dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri ka yafe mini idan maganganun da na yi sun ɓata maka rai. Ni ma kaina da ka gani ba da son raina ba ne, kuma ni mai taimako ce a gare ku. Ba za ku yi nadamar taimakon da nake, kuma za ku yi nadamar taimakon da nake muku in har kuka rasa ni. Ta miƙe cike da azama ta nufi kusurwar ɗakinsa inda gadonsa yake, ta durƙusa a gaban gadon, daga shi har Inna Yaduwa idanu suka zuba mata. Jin kaɗan ta ɗago tare da juyowa gaba ɗayanta, idanunta suna ɗauke da wani irin yanayi, tana ɗauke da wani irin roba. Dukansu sun yi mamakin samuwar wannan robar. Ta durƙusa gaban Alhaji Rabi'u ta ce, kaga wannan roba da kake ganinta? Na tabbata ka san baka san da wannan robar a wajen ba. To ina so ka sani, an sanar da ita ne, an samar da wannan roba ne a cikin sirri saboda kawar da idanun masu sirri. Wannan kaɗai zai iya zama shaida a gare ku wadda za ku aminta da zamantowa na a cikin ku. Ni kaina zamana a cikin ku rahama ne kuma taimako ne a rayuwarku gaba ɗaya. Har yanzu babu wanda ya fuskanci abin da take nufi illa zargin da suka daɗe suna mata akan yana bijiro musu. Wato dai lokacin da aka haife ta, jinnu sun yi musu musaya, sun ɗauke na asali wadda aka haifa sun ajiye musu tasu ‘yar aljanu. Shuhuda ta ci gaba da cewa, zan mayar da roban nan inda take domin ci gaba da zama a cikin sirri, gudun kada idanun masu sirri ya je ya tono shi. Sai dai idan ku da kuka sani duk iya duban da za ku yi ba za ku taɓa gano inda abin take ba, tunda ita ɗin ta kasance an samar da ita ne a cikin sirri. To abin da ya kasance a sirri kuma sai masu sirri ko idanun sirri za su gani. Babban magana. Tunda ya kasance kun tsayar da ranar taron gangami, ina ji dai za ta kasance ranar nadama a gare ku, kuma ranar yamma, wato ranar da kasuwa ta gama ci kenan a rayuwa. Waɗanda ke cikin kasuwar za su tarwatse su watse. Dukansu suna so su mata magana amma sun kasa magana. Mamaki, tsoro, firgici, damuwa, ruɗani duka suka mamaye zukatansu. Haka suka suna je suna ganin Shuhuda ta maida wannan robar ɗin ta rufe inda aka ɗauko ta tukunna, sai kawai ta fice daga ɗakin ɗin tana share ƙwalla ta gurbin idanunta. Bayan fitar Shuhuda daga ɗakin ne suka shiga kallon kallon tsakanin Alhaji Rabi'u da kuma Inna Yaduwa. Kowanne cike da abin da yake son cewa a tsakaninsa da ɗan uwansa, amma kuma sun kasa furta koda komai sai dai kallon kallon.
An kira Isa a waya da cewar duk abin da yake ya tabbatar a ƙarshen makon nan ya zo Kano. Hankalinsa ya yi mugun tashi na kira kiran da aka masa. Ya kira duk lambobin ƙannensa domin jin abin da ke faruwa, amma ba labari. Nuruddin ne dama ya san da labarin, shi kuma an gargaɗe shi, don haka Isa ya ƙosa matuƙa a kan ƙarshen mako ya yi ya zo domin ya ji kiran da ake masa me ya ƙunsa. Yana addu'a kada a ce dai an sanar masa da cewar an ba ma wani auren Shuhuda ba shi ba. Shi kuma Uncle Hamza, takanas Alhaji Sade ya je har makaranta tare da duba shi, amma baya nan, domin an ba shi labari mahaifin Uncle Hamza, wato Alhaji Babba, ciwonsa ya tashi, yanzu haka suna Misira domin nema masa magani. Hakan ya sa ya baro makarantar jiki a sanye ya dawo gida domin jiran zuwan ƙarshen mako. To ni kaina ɗan Hamza nan nake cewa bari in numfasa, mu jira mu ga me zai faru ƙarshen mako ɗin. Da gaske ne ranar ƙarshen mako za ta zama ranar nadama kuma ranar yamma a gare su? Naku ɗan Hamza. Nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na shida, don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na shidan ɗin kuma babi na biyu domin jin yadda za ta kasance littafin Mata'ul Hayat, wadda ya samu rubutowa daga Zahra'u Baba ya sai Mrs. Tijjani Shu'aibu Rangim, wato Maman Shirin. A ci gaba da labarin namu na littafin Mata'ul Hayat, littafi na shida, babi na biyu, inda kuma duka duka mun kawo ƙarshen babi na 15 cikin littafi na shida. Yanzu za mu shiga babi na 16 a cikin littafi na shida, babi na biyu. Sai miki ƙwaya na sha. A gefe guda kuwa, tunda Isa ya iso gidan shi, ya iso gida ya ga wani irin sauyi, amma dai bai magantu ba. Ya gaishe da Inna Yaduwa, ta amsa masa babu ba, amma dai ba kamar yadda ta saba amsawa ba. Sai kawai ya yi tsammanin ita ce ba ta da lafiya aka yi masa wannan kiran gaggawa. Ya yi murmushi yana duba ta ya ce, "'Yar tsohuwa mai ran ƙarfe, hala lokaci ya yi ne shine kike gardama?" Ta yi shiru illa wani irin kallo da take masa. Bai ji daɗin haka bai ce, "Don Allah inna, me yake faruwa ne? Ni tun da Abba ya kira ni hankali na kasa kwanciya. Gashi ina so na zo na ga me ke faruwa. Na zo na tarar da sauyi a tare da ke. Shin wai baki da lafiya ne ko kuwa na yi wani laifi ne ban sani ba? Idan ma akan rashin zuwa na ne, ai tun bayan tafiya ta Ibadan wannan bai isa a ce ya zama laifi ba, idan aka yi duba da sabon ma'aikaci ne ni." Cikin kukula ta ce da shi, "Da Allah, idan rashin zuwanka ne waye zai damu? Ka je da Allah, hakan ma ya ishe ni. Asabar da Lahadi ma ai su ma ranakun aiki ne. Tura wannan ɗin ma tukun, tun da ka tafi ai ka fi kowa sani, tun da aka neme ka mai yiwuwa ka tarwatsa farin cikinmu ne." Hankalin shi ya yi mugun tashi, idanunsa a waje ce, "Ni ɗin kuma in na tarwatsa farin ciki, me yayi zafi haka, shi ba wuta ba?" Sai ta ga kamar ya rena mata hankali ne, ta ja baki ta tsuke, bata ƙara kallon ko inda yake ba. Shi kuma abin da ya sa shi kenan cikin shakku ya koma can nesa ya ce, "Ina Shuhuda?" "Ban sani ba." Mugu kawai, wadda ba shi da tausayi, bare kuma ya yi tsinkaye da maraici. Wannan gugar zana ce kawai ta yi masa a tunaninsa kenan, duk yadda aka yi akan Shuhuda ne aka masa wannan kiran gaggawa. Yanzu haka akan kanta ne aka katse masa aiki, ya katse mata waya ne. Duk ta bi ta tada hankalin mutane. Ashe dai tana son sa, yawo da hankali ne yasa take wulaƙanta shi gaban wani bare. Ganin yadda Inna Yado take amsa masa maganganunsa ne yasa bai ƙara ce mata komai ba. Tilas bai ce kala kanzil ba, ya nufi shashinsa don lokacin da Alhaji Rabi'u ya zo gidan, amma zuciyarsa fal da damuwa na rashin sanin tartibin kiransa da aka yi. Da daddare bayan sallar isha'i ne Alhaji Rabi'u ya kira Isa zuwa ɗakinsa, sai dai kuma ya rasa ta inda zai kamo zancen. Isa yana ganin ya shiga laluben laifinsa wadda har dattijonsa ya sa ya ce mishi ko me yake yi ya katse kawai ya zo. Ba zai iya sanar mishi a waya ba kenan. Suka yi shiru tamkar kurame. Can ne Isa da ya ga shirun ba zai haifar da ɗa mai ido ba, sai ya fara magana. "Baba, ko shakka ba na yi, wani gagarumin laifi na aikata mafi muni tunda har ka gaza ce min komai, amma don Allah ina roƙon ku afuwa akan abin da na aikata bisa kuskure." Alhaji Rabi'u ya jinjina kai. "Laifi kam ka aikata, sai dai kuma na kasa furta abin da nake son furta maka ne, duk da cewar ɗin abin yana cikin raina. Ban san me zan iya ce maka ba, bakina ne ya ƙi furtawa, amma yana raina. Amma gobe in Allah ya kai mu lafiya za mu yi taro akan laifin da ka aikata, misalin ƙarfe 9 na safe.
Isa ya dube shi a kaikaice ce, "Allah ya kai mu rai da lafiya." Alhaji Rabi'u ya kawar da hiran da cewa, "Ya wurin aikin naka? Da fatan babu matsala." Dan ƙari. Abin da ya ayyana a ransa kenan, matsala kam akwai ta, sai dai ba zai so faɗar wannan labari ba, abin al'ajabi ne da ya faru ba kaɗan ba a zuwansa birnin Ibadan, dan dai bai ga fa'idar faɗa ba ne. Suka ɗan zanta tukunna ya koma ɗakin shi ya dawo, ba su haɗu da Shuhuda ba, haka kuma bai dame shi ba. Ƙarfe 8:13 na safiya Alhaji Ahmad da Alhaji Sadi suka hattama a gidan, yayin da su Inna Yaduwa su ma sun gama shiri da ya dace na karin kumallo. Shuhuda na wani irin farin ciki ne kawai sai ka ce ranar sallah, abin da bai ya ba ma kowa mamaki kenan. Su shida suna ɗaki. Alhaji Rabi'u ya bayan sun gama sun ci sun sha, ana shirin soma magana kenan, sai suka ga an sassaka an sa ta. Mai gadi ya yi sallama daga bakin ƙofar ɗaki. Alhaji Ahmad ya leƙa ya amsa sallamar. Mai gadi ya ce, "Wani ne ya zo ya ce a faɗa muku Hamza ne, Hamza Alhaji Babba ya iso." Ya bi mai gadi zuwa harabar gida. Uncle Hamza yana jingine a jikin motarsa, sanye yake da farin boyel wadda ya sha ɗin dakakken ɗinki, fiskan nan nasa na fidda annuri. Alhaji Ahmad ya bashi hannu suka gaisa, sannan ya ce, "To mu shiga daga ciki." Yana gaba, Uncle Hamza na biye da shi a baya, zuciyar shi cike da farin ciki tunda da ya samu saƙon nemansa da ake a gidan su Shuhuda. Ya samu kansa da farin ciki saboda tunaninsa maganar aure ne ta taso, don haka sai ya zaɓi zuwa gidan cikin shigar girma, wai an ce ana neman sa a gidan surukai. Lokacin da suka shiga ɗaki kowa ya bi shi da kallo, gaban Isa ne ya soma dukan tara tara ba ma uku uku ba. Shi ma nan fa take zargin da yake ya zama gaskiya, ya san an ba wa Uncle Hamza auren Shuhuda tun da ya ga fuskansa da annuri. An kira shi ne domin a bashi haƙuri kuma a ƙumsa masa baƙin cikin da ba zai taɓa gushewa ba, bai san rananta ba. Wato shi kaɗai ne yake cikin ƙuncin zuciya tun daga Shuhuda sai washe baki take tana jin daɗin za a aura mata wadda take so. Nan take ji kamar ya fashe ya tashi ya bar wurin, jini yana nema ya haushi, yayin da shi kuma Uncle Hamza ya sake jin wani nishaɗi na mamaye masa zuciya, musamman ma ganin yadda shi aka tara mutane da yawa, ciki har da Alhaji Sada, mutumin da ya san alaƙarsa da Shuhuda, wato mahaifi a gare ta. Ganin Isa yana haɗa rai ne ya sa shi jin daɗi, shi kowa ko banza ya san ya yi masa kub ɗaya, ma'ana ya kasa shi. Bayan Uncle Hamza ya gaishe su, Alhaji Sada ya dube shi tare da cewar, "Na je makarantar ku neman ka, aka ce mini kun tafi Misira kai da mahaifinka asibiti ba shi da lafiya, ya jikin nasa?" Kansa a sunkuye a ƙasa ya ce, "Jiki da sauƙi, sun ma wuce Saudiya shi da yayana. To Allah dai ya sa a dace ya ƙara lafiya, amin. Amma ka samu labarin neman da ake maka ne?" A wannan karo sai da ya ɗago da mamaki ya ce, "Yakub ne ya je har asibitin ya duba mahaifina, sannan ya sanar da ni saƙonku." Sai aka shiga kallon kallon cikin tsananin mamaki tsakaninsa iyayen nan. Alhaji Rabi'u ya ce, "Waye kuma Yakub kenan?" Mamaki Uncle Hamza ya kama shi a bayyane ya ce, "Yayan Shuhuda mana." Alhaji Sade ya maimaita maganar sannan ya ce, "Yakub? Ai mu a gidanmu, kai ba gidanmu ba ma, gaba ɗaya a zuri'armu babu mai suna Yakub." Jin wannan batu ne yasa Uncle Hamza ya tsuru tsuru ya tuno tun baya abubuwan da ya faru lokacin da ya faɗa wa Shuhuda ya je gidansu ya haɗu da yayanta, ta yi mamaki. To yaya lamarin yake? Alhaji Ahmad ya ce, "Yaya, akwai dai abin da ya kamata a gabatar da abin da ya sa muka assasa wannan taro." Alhaji Sade ya dubi Shuhuda ya ce, "Ga Isa ga kuma Hamza, duk suna ikirarin samarinki ne, don haka ki faɗa mana wadda ya miki ciki a cikinsu, idan kuma babu ɗaya daga ciki sai ki faɗa mana wadda ya miki wannan aika-aikar." Daga Isa har Hamza kowa sai da ya zabura ya miƙe tsaye cike da kaɗuwa suna girgiza kai. Alhaji Sade ya daka musu tsawa ya ce, "Ku nutsu, ku zauna." Suka zauna jiki a salube. Isa ya ce, "Wallahi ba ni ba ne, wallahi ba ni ba ne." Shi ma Uncle Hamza ya ce, "Na rantse da girman Allah, na rantse da zatin Ubangiji ba ni ba ne." Kafin su yi wani magana daga cikinsu, Shuhuda ta miƙe tare da murmushi ta ce, "Baba, ku yi mini afuwa. Zan je waje in shigo da baƙina zuwa cikin gida." Ran kowa ya yi mugun ɓaci, wato za ta mayar da su abokan wasanta. Yaushe aka aiko ga baƙi sun iso gare ta? Kafin wani ya tanka mata tuni ta kai bakin ƙofa. Alhaji Sade ya biyo ta da hanzari ran shi a ɓace. Lokacin da ya kai kuwa har ta fita harabar gida. Yana leƙawa ya ga baƙi mutane uku.
Mace ɗaya, maza biyu. Ya yi turus, ya ja tunga ya tsaya. Ya yi mugun tsorata, ya aka yi Shuhuda ta san da zuwan baƙi? Bai ga lokacin da aka kira ta a waya ko kuma aka turo mata saƙo ta duba ba. Yayin da ita kuma Shuhuda ta rungume macen da fara'a, ɗaya daga cikin mazan ne ya miƙa wa Alhaji Sada hannu ya ce, baƙi ne daga Misira, akan zaman da kuke yanzu muka iso, kar ku damu, ku amince da mu, za ku ji komai. Alhaji Sada ya tsayar da zuciyarsa ganin yadda suka shigo cikin salama, ya ce ba damuwa, musu jagora zuwa ɗaki. Uncle Hamza ya miƙe tsaye da sauri yana ɗaga ya nuna ɗaya daga cikin baƙin ya ce, yauwa ga Yaƙub ɗin. Shi ma Isa ya miƙe ya nuna sauran baƙi biyun ya ce, Abubakar, Shuhuda, me ya kawo ku nan? Alhaji Rabi'u, Alhaji Ahmad, Alhaji Sada, Inna Yaɗuwa suka dinga kallon kallon cike da mamaki. Yaƙub ya ce, to kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku, a sannu za ku ji komai. Yana faɗar haka suka zauna, sannan su Isa suka zauna. Gaba ɗaya kowa yana cikin ruɗani, amma banda ni ɗan Hamza, domin ni na fahimci komai. Bayan sun zauna ne Yaƙub ya soma magana. Ku yi haƙuri da baƙuncin da muka kawo muku kwatsam. Akwai wani babban dalili da ya sa muka yi haka, domin kuwa ba kowa ne zai rasa nasaba da ɓoyayyen wai ba kowa ne zai rasa nasaba da buɗaɗɗen ɓoyayyen sirri ba, wadda muke buƙatar nutsuwa daga gare ku. Da fatan kun fahimce mu, za ku fahimce mu bisa kyakkyawar fahimta. Ya mayar da dubansa ga Inna Yado ya ce, ke mace ce, muna buƙatar idan ba za ki damu ba ki fita domin gudun razana daga gare ki. Idan kuma har kika ce za ki iya dakewa, to ki yi haƙuri ki ji irin ƙaddaran da ta faru. In har za ki iya, ba matsala. Inna Yado ta dubi Yaƙub cikin takaici, a ganin ta yare na mata, yaushe ma a matsayinta na babbar mace yaron da ta haife shi a cikinta ne wai zai ce za ta iya fita saboda kar ta razana da abin da zai faɗa. Ta ce, shekaru na 63 yanzu a duniya, na tabbata na haife ka, kuma duk zafin kalaman da zaka faɗa ba za ta wuce ta rashi ba. Ni kuma na rasa mahaifana, na rasa ɗana Sagir, kuma na yi haƙuri. Sanadiyar gurɓatar rayuwar jikata kenan, to don haka ba zai dame ni ba. Yakubu ya malalacin murmushi sannan ya ce, ki yi haƙuri inna, ba nufi na ba kenan, babu komai, tunda dai al'amarin ya kasance haka kina da juriya shi kenan. Bata tanka ba, shi kuma ya ci gaba da cewa, wani labari ne muka zo muku da shi, za mu ba ku bisa yarjejeniya tare da alƙawari. Alhaji Sada gwanin zuciya ya ce, kaga da Allah ba mu son dogon bayani, su waye ku, daga ina kuka zo, kuma da me kuka zo mana? Ka sani kuma kar ku zo mana da rainin hankali. Alhaji Rabi'u ya ce, kaga saurara malam. Ya dubi Yaƙub ya ce, muna sauraron ka. Yaƙub ya gyara zama ya ɗora da cewa, sunana Yaƙub, wannan kuma Abubakar, macen kuma sunanta Shuhuda. Mun kasance tare da ku na tsawon lokaci, ko da yake ba wannan ne a gabanmu ba, muna gaɓar sanin wani sirri ne da yake lulluɓe a cikin sirri, wanda yanzu muke son buɗe marfin sirri. Ya ɗora idanunsa kan Alhaji Rabi'u ya ce, Alhaji, abu na farko yarjejeniyar da za mu yi da ku ita ce ku amince za ku saurare mu har sai mun gama labarin da za mu ba ku, sai ku tambaye mu abin da ya shige muku duhu. Alƙawari za ku yi, za ku yafe ma wadda ya assasa komai da wadda ya laifi. Alhaji Rabi'u ya ce, za mu amince da yarjejeniya, amma maganan alƙawari babu ita, tunda dai ba mu san laifin ba, ba za mu amince mu yi alƙawari ba. Asali ma dai babu yafiya ga mutumin da ya ƙumsa mana baƙin ciki tare da sa mana nadama. Abubakar ne wannan karo ya yi magana inda ya ce, tunda har muka nemi hakan, kun san dai akwai babban dalili. Na farko, shi mai laifi baya cikin duniya bare kuma ya iya neman afuwa. Haka zalika a matsayinku na iyaye dole zai kasance ku ne mutane na farko da za ku yi masa fata na kyau, fatan rahama. Za ku yi wa ‘ya'yanku fatan su sadu da rahamar Ubangiji. Babu wanda ya fahimci inda maganan ta dosa, kuma gaba ɗaya yanayinsu ya nuna rashin fahimta. Yaƙub ne ya fara magana da cewar, muna roƙa wa marigayi Alhaji Sagir gafara a wurinku a matsayinku na iyayensa bisa wani ɓoyayyen sirri da ya assasa. Inna Yaduwa ta yi tsagal ta ce, wani ne ya ce muku muna fushi da shi? Ko kuma salon ku ɓata mana rai ne kawai ku ɓata masa gawa? Kai, ni ma ban yarda da ku gaba ɗayan ku ba ma fa. Alhaji Rabi'u ya girgiza kai ya ce, inna, ba za ki iya saurara ba kenan, to ki tashi ki fita. Yana ƙarashe magana ya nuna mata hanyar fita daga ɗakin, ta yi nukus. Alhaji Rabi'u ya ce, to mun yafe masa, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Suka ce amin.
Yaƙub ya ci gaba da cewar, ina so ya zamo alƙawari, kada dokin zuciya ya sa ku sauya shawara. Alhaji Rabi'u ya ce, mun yi alƙawari. Yaƙub ya dubi Abubakar ya ce, wannan shi zai fara baku labari, saboda labarin ya kasu kashi uku. Kowa daga cikinmu nan akwai labarin da yake jagoranta. Abubakar, bismillah, fara labari. Kafin a fara, ni kuma ce muku nake, kada dai ku manta muna nan a cikin littafin Mata'ul Hayat, littafi na shida, babi na biyu cikin babi na 16. Mu je zuwa a cikin littafi na shida, babi na biyu, babi na 16 a cikin littafin Mata'ul Hayat, littafi na shida. Abubakar ya gyara zamarsa da kyau sannan ya fara da cewa, babi na 17, mafarin Mata'ul Hayat, wato ƙyale-ƙyalen rayuwa. Yanzu za mu shiga babi na 17 inda mun gama da na 16. Mafari kenan. Kamar yadda kuka sani, Sagir ya taso da hazaƙa, uwa uba nutsuwan da yake da ita, wadda hakan ne ya ja masa farin jini a wurin al'umma. Da yake labarin a taƙaice zan baku, to a lokacin da yake aji huɗu a secondary school kuka sauya masa makaranta zuwa ta Makuɗi. To a can ne Allah ya haɗa Sagir da wani aboki, wato Isra'il, wadda suka taso lokaci ɗaya, sun taso da gurin zaman su ɗaya, haka zalika idan maganar ƙoƙari ne to sun zo ɗaya. Wannan shaƙuwa nasu da hazaƙansu ne ya kasance malamansu suna kiransu da two effect. Duk wanda ya taru ya tashi a makarantar nan to ya san tarayyar nasu, haka zalika kuma babu wanda ya taɓa kama ƙafarsu. Haka zalika kuma daga cikin Isra'il da Sagir babu wanda ya taɓa ya san gidan junansu. Haka kuwa daga cikinsu Sagir ne yake da tsoron mahaifansa, sanin su musulmai ne, shi kuma Isra'il Kirista ne. Yana ganin kamar za ku ƙalubalanci tarayyarsu da abokinsa. Sai dai shi Sagir yana zuwa gidansu Isra'il, wadda zuwan nasa ne ya tayar da hankalin mahaifansa har ku sai da suka hukunta shi akan dan me zai mu'amala da musulmi. Dalilin hakan ne sa abotarsu ta soma ja baya, amma dai ba su rabu ba. Lokacin da suka gama secondary school sai ya kasance sun haɗu a cikin gari. Tsautsayi ne ya haɗa su, mahaifin Isra'il suka gano wannan hanyar har lokacin ba su rabu ba. Don haka suka tura ɗansu karatu can kudancin Najeriya. Wannan lokaci ne da suka tura shi wadda ya sa suka daina ganin juna. Kuskure na farko da suka soma aikatawa a rayuwar Sagir shine gidan ma ba a tsaya masa sosai ba, gashi kuma ilimin addinin musulunci bai da shi sosai. Ita kuwa duk rayuwar da aka bar ilimin addini to akwai naƙasu a tare da ita. Lokacin da Sagir ya shiga foli, lokacin ne rayuwarsa ta sauya ta hanyar yin mu'amala da mutane kala-kala daban-daban na bambancin addinai. Daga cikin mutanen da ya mu'amala da su akwai wata yarinya mai suna Akina, wadda ta kasance 'yar addinin Yahudawa. Akina ta so Sagir sosai, shi ma ya so ta. Ita ce ma mace ta farko da aka soma sadaukar da ita a wani bigire na sirri. Inna Yaduwa ta katse Abubakar cikin ɗaukar zafi. Kaga malam, dukanmu a nan ba yara ba ne. Idan kun zo ne domin ku ci zarafinmu ku ɓata mana gawar ɗanmu, to ku tashi ku ba mu guri. Alhaji Rabi'u ya ce, kafin a soma ba da labarin nan sai da aka nemi shawara, idan ba za ki iya sauraro ba ki tashi ki fita. Don haka yanzu ƙofa fa a buɗe take. Jin abin da ya faɗa ne ya sa ta yi shiru tana ta cika fam kamar za ta fashe. Abubakar ya jinjina kai tare da kallonta sannan ya ci gaba da cewa, har Sagir ya kammala diflomarsa suna tare da Akina. Yana ta neman aiki bai samu aiki ba. Nan da yammaci ya je gidan zu shi da Akina, wadda ta kasa komawa garinsu tun bayan kammala karatunta, saboda a tunaninta idan ta koma Sagir ba zai bi bayanta ba. Ita kuwa a rayuwarta babu wadda take so irin Sagir, don haka ne ta ƙi komawa. A nan ta zauna a gidan abokin mahaifinta inda ta soma zama, ta soma zana ganiyar karatunta. Suna ta yawo ne na kallon dabbobi, kowa daga cikinsu yana nuna abin da ya burge shi daga cikin dabbobin nan. Suna zuwa kan layi, suka zo layin inda aka zo kan layin zakuna, suka tsaya daidai keji wani zakin suna kallo, sai kawai Sagir ya je an ambaci sunansa, ɗaga kan da zai kawai ya tozali da Isra'il. Nan take suka rungumi juna cike da jin daɗi. Sun ɗauki tsawon lokaci a wannan hali kafin daga bisani suka sake juna suna kallon tsakaninsu. Sagir ne Ya ga sauyi sosai tare da Isra'il, mamakinsa bai ɓoyu ba saboda shigar da ba ƙaramar shiga ba ce, shiga ce irin ta waɗanda suke jin daɗi, duk da dai mahaifan Isra'il masu kuɗi ne, to amma ga dukkan alamu yanzu sun fi kuɗi. Isra'il ya ce, ya aka ne mutumina, ina kake ne? Sagir ya girgiza kai ya ce, ba na aiki yanzu, lokacin da na gama karatu na nemi aiki ban samu ba. Isra'il ya murmushi ya ce, aiki a ƙasan nan wahala take da shi, idan ba kai ɗan wani ba ne ba za ka samu aiki ba. Ya ciro wani kati, wato complimentary card, daga aljihun shi ya ce, yanzu dai babu isasshen lokaci da za mu tattauna, amma gashi ka neme ni sai mu tattauna. Yana ƙarisa magana ya miƙa masa kati, Sagir ya sa hannu ya karɓa, a haka suka rabu. Bayan kwanaki 2 tsakanin su ya shirya ya amfani da adireshin da ke jikin katin na ya je gidan su Isra'il. Gida ne na alfarma wadda ya ƙunshi duk wani abu na nau'in jin daɗi na shagalta a rayuwar duniya. Lokacin kuwa kafin Isra'il ya fito daga gidan sai da Sagir ya yi ƙauyanci. Yana fitowa tsoron ma haɗa hannu da shi yake domin gaisawa, zubewa ya ƙasa ya gaishe shi, dariya Isra'il ya masa sannan ya tada Sagir ya zaunar da shi kan kujera suka shige falo. Sai mai aiki da ta gama zube musu nau'in abinci kala-kala ta fice. Sagir ya gaza haƙuri ya ce, mutumina, yaushe boss ɗinka ya zama hamshaƙin mai kuɗi haka? Isra'il ya ce, duk abin da ka gani a gidan nan mallaki na ne, ni na haɗa komai da kuɗina da kuma gumina. Bayan tafiya ta karatu mahaifina ya rasu, yanzu haka ne nake ɗawainiya da gidanmu, kuma ba da gadon mahaifina nake komai ba. Mamaki ya kama zuciyar Sagir, ya dinga dube-dube, fuskansa na nuna matuƙar ƙauyancinsa. Isra'il ya murmushi ya ce, yanzu dai ka fara cin wani abu sai mu tattauna. Haka ya ci gaba da abu, ya ci abin da aka jera masa. Isra'il ya koma cikin wani ɗaki. Jin kaɗan ya dawo hannunsa ɗauke da wata ƙaramar jaka ya ajiye gefe ya zauna kan kujera yana kallon Sagir har ya kammala. Bayan ya kammala ne suka sake gaisuwa tare da tambayar bayan rabuwa. Isra'il ya ce, Sagir, na tausaya maka matuƙa. A ce saurayi kamar ka babu ‘yan canji ko kuma aikin yi, akwai matsala. Amma kada ka damu, ni zan taimake ka saboda shakuwa da alaƙar da ke tsakaninmu na abokantaka, zan sama maka aiki ko don abotar da ke tsakanin mutum ƙuruciya, sai dai kuma akwai sharaɗi da zan gindaya maka, muddin ka amince to shi kenan. Cikin zaƙuwa da ɗoki Sagir ya ce da shi, wani irin sharaɗi kenan? Isra'il ya murmushi sannan ya ce, ya masa kallon ƙwayar idanu, ba yanzu zan faɗa maka ba, sai daga bisani sannu a hankali. Har sun ajiye magana zai tafi, Isra'il ya damƙa masa wannan jakan da ya fito da ita, ɗauke da manyan agoguna guda huɗu, wadda kowane ɗaya za ta kai 10,000, sai kuma tsabar kuɗi naira 30,000. Sagir ya buɗe ya rasa yadda zai sa kansa don daɗi, ya shiga zabga godiya tamkar an ba shi kyautar aljanna. A taƙaice suka ci gaba da haɗuwa lokuta mabambanta, daga nan suna yawo har tsawon dare suke zuwa, tukunna Isra'il ya ɓullo wa Sagir da maganan aiki. Iya kaɗuwa dai ya kaɗu da jin irin aikin da Isra'il yake ƙoƙarin ya sama masa. Wannan ne dalili da ya ɗauki ƙafarsa daga gidan su Isra'il, amma lokacin da aka ɗauki lokaci ba su haɗu ba, zuciyar shi ta yi mugun karaya ba kaɗan ba, har yana ƙoƙarin amincewa kansa zama ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar safara da shan jinin mutane. Lokacin da Abubakar ya zo nan a labarinsa gaba ɗaya suka ɗauki salati, Inna Yaduwa kan fashewa ta yi da kuka. Abubakar ya ci gaba da labari kamar haka. Daga lokacin da Sagir ya kasance yana ɗari-ɗari har ya ba da kai bori ya hau, inda ya je ya samu Isra'il ya sanar masa ya amince. Gudun kada a gano shi, tunda ba aiki yake yi ba, kada a gano a gan shi da manyan kuɗi a zarge shi da wani abu. Sai ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar ya sama masa aiki a ma'aikatar kula da tsirrai na jihar Kano. Tashin farko kuwa dodon tsafi ya fara buƙatan Sagir. Abin da aka buƙata a gare shi shine ya kawo jinin masoyiyarsa Akina a matsayinta na wadda ya fi so fiye da kowace mace a duniya. A ranan bai samu ya yi bacci ba saboda tunanin yadda zai sadaukar da Akina ga dodon tsafinsu bayan ɗimbin son da yake mata. Ana cikin haka ne ya ɗauki tsawon kwanaki 4 yana tunani na halin damuwa da rashin sukuni. Daga baya kuma ya amince, ya tsara ta akan za su je Abuja holewa kamar yadda suka yi, amma baya so kowa ya san da tafiyar, don haka ne ta yi ƙarya a gidan da take zaune cewar za ta je gida wurin mahaifanta. Wannan dalili ne yasa har yau iyayenta ba su san inda aka yi da gawarta ba. Bayar da Akina Ga dodon tsafi ne ya ƙara sama wa Sagir ɗaukaka a ƙungiyarsu. Ya samu kuɗi na ban mamaki, sannan yana hikimar faɗa ya yi hikimar faɗawa kasuwanci gadan-gadan, wadda haka ne yasa babu wadda ya zargin sa ta yadda aka yi samu kuɗi da dukiyansa haka. A ƙungiyarsu ta tsafi akwai Hausawa da yawa a ciki, irin su Alhaji Badaru, mataimakin shugaban ƙasa kenan, akwai Alhaji Nuraini da dai sauransu, duk manya ne na ƙasanmu. Alhaji Sammani shine mutumin da kusan suka shiga ƙungiyar tare, shi kuma mutumin jihar Jigawa ne, a shekaru ma kusan sa'o'in juna ne. Bisa ga yadda ya kasance shugabancin ƙungiyar ɗin yadda yake, shugaba wanda yake akan karagar mulki shine mai alhakin zaɓar wadda zai maye gurbinsa lokacin da wani sanadi ya taso, ko mutuwa ko kuma rashin cika ƙa'idodi na shugabancin ƙungiya. To kafin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa biyu su taso ne yake zaɓen magaji wadda zai gaje shi. Wanda yake shugabantar ƙungiyar a wannan lokaci Inyamuri ne mai suna John. To tun daga lokacin da Sagir ya shiga ƙungiyar ya kasance yana ƙaunarsa sosai, don haka shine ya zaɓe shi a matsayin magajinsa, wadda hakan ba bai yi wa 'yan ƙungiyar ɗin daɗi ba. Ganin cewa akwai waɗanda suka shafe Sagir a shekaru, kuma akwai waɗanda suka fi shi daɗewa a ƙungiyar, bugu da ƙari ma akwai waɗanda suka fi shi gogewa a harkan tsafi. Amma wai a ce Sagir lokaci ɗaya daga shigan shi zai zama shugabansu, wannan dalili ne yasa aka yi ta cece kuce tsakaninsu. Sun manta da cewar muddin shugaba ya fidda magaji to shi kenan magana ta zauna, ko da shi shugaban ne ba zai iya kankare abin ba. Wannan tsafi ne na abin tsafin su, don haka ne sai ya koma gefe yana kallon su, sai da ɗaya daga cikin su ya nutsu gaba ɗaya. Bayan sun nutsu ne ya tuno da wannan tsari, tukunne tunatar da sauran. Dole ba dan sun so ba suka amince da zaɓin magaji. Ana ta gudanar da rayuwa cikin jin daɗi da kuma shagaltar duniya na mata'ul hayat, wato ƙyale-ƙyalen rayuwa. Babu mai tunowa da wani imani a cikin zukatansu. Wannan dalili ne yasa nake ce muku muna nan a cikin littafin Mata'ul Hayat, littafi na shida, babi na biyu ɗin ma nan ya zo ƙarshe. Yanzu za mu shiga cikin babi na uku a cikin littafi na shida domin jin yadda za ta kasance, sai dai in ce mu je zuwa a cikin littafin kawai. Alhamdulillah. To mu je zuwa a ci gaba da labarin littafin Mata'ul Hayat, littafi na shida, babi na uku kuma babi na ƙarshe. Muna nan a cikin babi na 17 cikin littafi na shida. Wannan kenan. Sagir ya samu buɗe nasarar gidan gonansa kamar yadda wannan buri ya jima a ransa. Yana da sha'awar tsirrai ba kaɗan ba, wannan dalili ne yasa ya buɗe gidan gonansa. Allah sarki. A shekaran da zai aure ne John ya mutu, shugaban ƙungiya, don haka aka haɗa da hidimar aurensa da naɗin shugaban ƙungiya. Idan dai ba ku manta ba, akwai mutane da suka halarci bikin da ɗaurin aure, kana kuma sun halarci bikin da ɗorayin kaya a jikinsu a gun fatin auren. Har ma aka so a yi rigima da wani daga cikinsu, shi da wata budurwa da ta nemi cin zarafinsa, wadda ita kuma ta kasance dama yarinyarsa ce, ta gano matsafi ne, shi yasa ta rabu da shi. Da ƙyar aka samu aka fitar da ita tare da cewa jininta ne ya fi ƙarfinsa. Ina tunani a lokacin dai babu wanda ya gane abin da take nufi, shi yasa ma ba ku zurfafa bincike akan fitar da ita da aka yi ba. Ƙarshe kuma jinin ya miƙa jinin nata bai fi ƙarfinsu ba, domin sai da aka miƙa ta ga dodon tsafi ya sha jininta. An samu tsawon shekaru 3 da auren Sagir, ko ɓatan wata Karima matarsa bata taɓa yi ba. Haka bai dame shi ba, yana dai kawai ita Karima ɗin ta kasance cikin damuwa akan rashin damuwar haihuwarta, amma shi bai damu ba, duk da ya kasance kwanakin kawaitin da take mishi. Sai dai wata rana ne da ta shawarshe ta bashi shawara su je asibiti a auna su a gano wadda baya haihuwa cikin su. Ya buris da ita, sai kawai ta sa masa kuka tare da cewar ita ta amince da shi, in ma shi ne baya haihuwa za ta zauna da shi har ƙarshen rayuwarta, yayin da in aka samu akasin haka tana shawartar shi in ita ce ya ƙara aure, saboda a duk lokacin da aka kawo Isa in yana ƙarami da aka kashi a gidan, hankalinta tashi yake, ta dinga fata Allah ya bata haihuwa. Yayi ba kaɗan ba yanda ya kasance yana ta yawo cikin gari, zancen abin nan bai dame shi ba, bai ga wani abin ɗoki ga haihuwa ba. Duka duka shekaru 3 da aure har sai an soma ma ƙorafin rashin haihuwa. Ganin yadda ya kasance bai damu da damuwarta ba na rashin haihuwa ne Gaba ɗaya. Ga kuma fuskanta da take duk lokacin da ta yi magana ransa ɓaci yake, sai kawai ta yi haƙuri. Na yi masa magana sai kawai ta rungumi haƙuri tare da roƙon Allah ya bata. Ba dare ba rana tana addu'a tana roƙon Allah ya bata haihuwa. Inda aka samu shekara 5 tur da auren Sagir babu wani bayani game da haihuwa, don haka dukansu su ma suka fitar da rai da samun haihuwa a gare su. Suna ganin dama can su ɗin ba masu ƙwan haihuwa ba ne. Wata ranar Litinin ne da aka yi zama na sirri irin nasu na masu sirri 'yan ƙungiya, inda suka taru kamar yadda aka sani, inda suka gudanar da taron su a ranakun Litinin domin ita ce ranar da tafi kowace muhimmanci a gurinsu. Kasancewar a ranar Litinin ne aka fara ƙungiyar, haka zalika a irin ranaku na Litinin ne shugabannin suke shuɗewa waɗanda suka hau kujeru, don haka suka fi yin taro a wannan rana ɗin. Haka ya kasance suka girmama wannan rana. Idan wata buƙata ta taso musu ta gaggawa, wannan ne za a iya gudanar da taro a kowace ranar da ta kama. To taron wannan ranar dai ba shi da armashi domin sun taru ne akan ƙorafi tun da Sagir ya hau karagar mulki bai fidda magaji ba. Gashi har ya shafe shekara 5 wadda a zahirin gaskiya shi bai da ra'ayin fitar da magaji, domin yadda yake jin daɗin mulkin nan nasa yana gani kamar idan ya fidda magaji to wa'adi na iya riskarsa a kowane lokaci. Amma a ranar da 'yan ƙungiya suka uzura masa har suna iƙirarin ya karya dokokin ƙungiya daga cikin kundin shugabancin nan nasu wadda ya tanadar, wadda bijirewa hakan ɗin akwai hukuncin da aka tanadar. Cikin ɓacin rai ya yi suɓul da baka, tunda kun matsa lallai sai na fidda magaji. Kamar yadda kuka sani, shugaba ne kaɗai yake da damar zaɓen magajinsa, idan kuma ya zaɓa to babu wanda ya isa ya sauya ko ya ce wani abu ko. To don haka ni yau zan bi jerin takwarorina, zan muku abin da kuke so, zan fitar muku da magaji yanzu yanzun nan. Magajin kuwa shine duk abin da na haifa, ma'ana ɗan cikina shine magajina, shine wanda zai ci gaba da mulki bayan gushewata a doron ƙasa. Dukkansu sai suka kama kallon kallon domin sun san dai Sagir bai taɓa haihuwa ba, amma wani ɗan da ya haifa shine magaji, wai ɗan da ya haifa shine magaji. Alhaji Sammani shine ya soma magana ya ce, "Honorable, dama kana da ɗa ne ba mu sani ba?" Sagir ya girgiza kai ya ce, "Ba ni da ko ƙwai, amma hakan da na faɗa shine kawai hukunci na ƙarshe fakat." Alhaji Nuraini ya ce, Idan kuma ka gushe baka haihu ba fa?" Bai ba shi amsa ba, sai ya ce, "Na sallami kowa, ba na buƙatar jin kowace irin magana daga gare ku." A tunaninsa wannan ƙaramin al'amari ne, sam bai taɓa nadama akan wannan hukunci da ya yanke ba, sai da aka wayi gari Karima ta samu ciki. Wannan rana ita ce ranar da ta zamo ranar nadama a gare shi. Ya shiga ƙuncin zuciya ba kaɗan ba, ya shiga damuwa ainin har Karima ta rasa gane kanshi yayin da aka kai ga ƙoƙarin wani irin yanayi. Yayin da ya kai ga labarin ƙungiya, ba ƙaramin daɗi suka ji ba, musamman ma mutanen da suke adawa da shi. Dalili kuwa shine suna ganin Sagir ya gina ramin mugunta ne, ta zo gaɓar abin da ya haifa zai zamo magajinsa, a tunaninsa ba zai samu haihuwa ba, sai kuma gashi ramin da ya burma ya faɗa tsulum. Babu wanda ya jajanta masa bare ya bashi wata shawara domin gujewa faruwar subul da bakan da ya yi. Shi kanshi ya shiga laluben hanyar da zai bi domin magance matsalar ɗin, amma abin ya ci tura. Ya yi tunani ba kaɗan ba yadda zai iya fita daga ƙungiyar, amma gudun abin da zai biyo baya ne yasa ya hana shi fita. Daga baya kuma sai ya yi na'am kawai da wannan bahagon hukunci da ya yi wa kansa, ganin cewar bai taɓa haihuwa ba, hasali ma bai yi tunanin zai haihu ba, tunda kuwa yanzu za a soma akwai alamar za a ci gaba da haihuwa a gidansa kenan. Shi kam dai ba komai yake jiya wa kan tashin hankali a gare shi ba, sai ganin shi da kanshi ya kai abin da ya haifa ƙungiyar shan jinin mutane. To ina zai kai wannan abin kunya da ya yi? Lallai akwai babbar matsala yayin da ƙwai ya fashe. Dole zai haƙura da rayuwa yadda ta zo masa, ya ci gaba da tafiya har aka samu watanni 8 ranar da abin tsafin su ya buƙaci jinin ɗan Alhaji Sammani. Ai kuwa duk ya biya ruɗe ya kiɗi mai ganin cewa ɗa ɗaya yake da shi, amma yana ji yana gani zai rasa ɗan shi. Gashi ya yi wa ɗan yana yi ma ɗan nan matsanancin so, ya yi juyin duniyan nan akan a haƙura da jinin ɗansa, amma babu wanda ya kula da shi saboda sanin ƙa'idodin ƙungiya ya sa babu yadda ya iya.
Daga ƙarshe wani daga cikinsu da ake kira Madu ya harzuƙo masa da ruwan masifa cewar lokacin da dodon tsafi ya buƙaci jinin mahaifin Madu, waye ya hana? Alhaji Sammani wani bahagon mutum ne, yana da baƙar zuciya, amma baya ɗaukar haƙuri da ɗaukan fansa. A dalilin buƙatar jinin ɗansa da dodon tsafi ya yi ne ya sa ya shiga cikin ruɗu da tsananin damuwa da tashin hankali, yana neman hanyar ɗaukan fansa. Abinda kawai zuciyarsa ta ayyana masa, ya bi duk yadda ƙungiya ta bi domin ya kawar da Sagir, in ya so daga bisani ko ta halin yaya ne ya hau karagar mulki yadda zai fanshi jinin ɗansa, inda ya dinga yi wa ƙungiya ɗauki ɗaiɗai da iyalansu. Saboda haka ya yi ta shige da fice wurin masahuran bokaye, duk da kasancewarsa kasurgumin gogaggen matsafi masani, hakan ɗin bai sa ya samu yadda yake so ba, sai da ya bi wasu hanyoyi da zai assasa mutuwar Sagir a cikin sauƙi. Don haka ya bi bokaye ba kaɗan ba. Da yake ya ci gaba da cewar kafin a samu nasara akan abin da yake nema, sai fa an yi wani gagarumin aiki wadda kuma za a ɓoye duk wani sirri da wani shiri da Sammani yake yi, har sai Sagir ba sai ya gane ya ɗauki mataki ba. Shirin kuma kafin ya kai ga aikata shi ne zai halaka mutane uku, don wani shahararren boka mai gani har hanji ne ya masa aiki. Bayan ya tabbatar wa Alhaji Sammani cewar mutuwar ɗin yana da kyau hakan ɗin, matuƙar yana so ya kawar da Sagir, to sai an yi wannan aiki. A cikin wannan shiri da aka yi ne na wasu bayan Allah guda uku waɗanda suka tarwatsa wannan shiri, to su ɗin ma dai sai da boka ya ɗaure su ɗaurin ta lala tukun cikin ɓoyayyen sirrin surkulle irin nasu na mushirkai, waɗanda Allah ne kaɗai yake iya karya alƙadarinsu, tunda dai ya san bai isa ya kawar da su daga doron ƙasa ba. Inda aka samu nasarar kowanne, inda aka yi shirin yadda ya kamata. Ana yau gobe rasuwar Sagir aka yi a gidan gonan shi. Cikin sirri aka kafa tarko aka ɗana a daidai inda yake ajiye motarsa. Washe gari da safe kuwa, cikin shauƙin abin ne da yake fisgarsa har yana hana shi sukuni, inda ya kasance yana son ya tafi, inda aka masa kiran gaggawa a ƙungiya domin tattaunawa, amma kasala ta hana shi zuwa. A daidai lokacin Hajiya Karima ta kira shi a waya, inda ta shaida masa ƙanwarsa Hajiya Asmo ta zo daga Katsina. A lokacin kuma tunanin yadda zai ya fita daga gida, zai tafi gida, Alhaji Sammani ya zo ofishinsa, wadda ya gama bulbule jikinsa da turaren da boka ya bashi. Ma'ana turaren nan ne matuƙar da ya yi tozali da Sagir, in har ya shaƙi ƙamshin turaren nan kafin mai afkuwa ta afku, to babu shakka shi zai hau karagar mulki, saɓanin abin da matar Sagir za ta haifa. Akasin da aka samu, bokan ya ce kada ya yarda ya yi magana da wani yayin da ya sa turaren nan har sai ya je gurin Sagir. To shi ma ya riga ya samu an gama komai, amma lokacin da ya shigo gidan gona akwai waɗanda suka gaishe shi ya amsa. Wannan shine sanadin da ya sa Sagir bai ƙara jin, bai ji ƙamshin turaren ba. Bayan ya gama tattaunawa game da buƙatar da ɗaukar ɗan Alhaji Sammani da za a yi a bawa dodon tsafi, inda suka rabu da shi. A daidai lokacin ne Sagir ya faɗa tarkon da aka kafa masa, inda ya tuntuɓe da ƙahon Lifhas, wadda ya zamo ya kasance wadda aka same shi daga ƙasar Sin cikin surkullen bokan da ya yi na Alhaji Sammani, inda ya dinga aman jini har aka kai shi asibiti. Lokacin da Abubakar ya zo nan a labarin shi ya ja baki ya shiru, yayin da su kuma cikin kasala da damuwa da firgici, kowa jiki a salube ya yi sanyi. Inna Yaduwa kuwa kuka take tamkar ranta zai fita. Shi kanshi Alhaji Rabi'u ƙwalla ne a idanunsa. Alhaji Sada ya ce, "Subhanallahi, tabbas biri ya yi kama da mutum. Akwai lokuta da dama da na dinga mamakin irin dukiyan da Sagir yake da ita, ashe akwai sanadin samuwarta." Yakubu ya fara zance da cewar wannan shine sanadi da duk wani matsala na faru, matsalar da ta faru, abin al'ajabi ko ruɗani da kuke gani suna faruwa da Shahuda, duk sanadin hakan kenan. Kamar yadda na faɗa muku, labarin yana ɗauke da ɓangare uku, kuma a kowanne a cikinmu yana da ɓangaren da zai ba da labari. To kun ji ɓangare ɗaya. Sannan muna roƙon ku kada ku yi fushi, ku yafe wa ɗan uwanku, haka zalika kuma ɗanku abin da ya aikata, ko don ya samu sassauci. Babu wanda ya tanka daga cikinsu. Ya ci gaba da cewa kafin wani lokaci daga cikin mu biyun nan wani abu ya ce, abin da zan sanar da ku ba wani abu ne da ya kasance da ya faru ba. Yayin da Sagir ya zo rasuwa, Alhaji Ahmad, kaga idanunsa ai lokacin da kaga idanunsa sun sauya launi daga fari.
Da baƙi, kamar da yadda idanu sukan inda idanu suke zuwa launin kore, ruwan ɗorawa da kuma baƙi. Tabbas hakan yana da nasaba da irin sirrin tsafin su. Duk wanda zai mutu ɗan ƙungiya ko kuma akasin haka aka sha jininsa, to wannan hanyar ɗin ne kawai sai an ga waɗannan launuka a idanunsa. Ya ƙarishe maganarsa tare da duban Uncle Hamza, inda ya ɗora da cewa, na san dai daga kai Hamza har Isa kun yi tozali da abubuwan al'ajabi, daga ciki kuma har da sirrin network, sirrin sauya siffa da dai sauransu. Tun da zare ɗaya na labarin ya kammala, to Shuhuda ita za ta kamo mana bakin zare na biyu wadda yake ɗauke da sirrin network, wasu abubuwa ne da suka faru na sirri. Ya yi furuci yadda yake duban Shuhuda Ibn Kaɗab. Nan take ta fara ta gyara zama, ta fuskanci mutanen da suke ɗakin, sannan ta ce cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ta soma cewa, inda ni kuma ɗan Hamza nake ce muku alhamdulillah. Muna nan a cikin littafin Mata'ul Hayat, littafi na shida, babi na uku kuma babi na ƙarshe. A halin yanzu kuma za mu shiga shafin ƙarshe kenan a cikin labarin, don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na shida, inda na kawo ƙarshen babi na 17 cikin littafi na shida. Yanzu kuma za mu shiga babi na 18 a cikin littafi na shida, babi na uku, wato sarƙaƙiya. Babi na 18 yana ƙunshe ne da sarƙaƙiya. A ci gaba da labarinmu na littafin Mata'ul Hayat, littafin Maman Shirin kuwa, yayin da aka haifi Shuhuda, 'yan ƙungiya sun ji daɗi ba kaɗan ba, lokacin da yake akwai alheri rasuwar shugabansu tare da su shine suka waye gari bakatanta. To amma wannan bai hana su sun yi farin ciki ba, idan an cire Alhaji Sammani, wanda tun da ya bar gidan gonan bai zame ko ina ba sai gurin bokansa. Ya sanar masa da ya aikata abin da ya ce. Boka ya fashe da dariya, sannan ya ce, Sammani, ka yi kuskure gurin aikata abubuwan da na ce maka tun a gida lokacin da zaka fita. Ka yi amfani da ruwa, wadda kuma na ce maka kada ka kuskura ka yi amfani da ruwa in ka fesa turaren nan. Sannan kuma da ka je gidan gona, kafin ka isa gurin Alhaji Sagir, ma'aikata sun gaishe ka, ka amsa musu. Ka manta ne lokacin da faɗa maka duk girma da isan waye mutum kar ka yi magana? Duk girma da isar ce suka janye maka. Don haka shi kenan, aiki bai yi kyau ba sam sam. Alhaji Sammani a ɓangare ɗaya ne inda aka samu nasara, wato mutuwar Sagir, domin tabbas ya yi tuntuɓe da ƙahon Lifhas. Shi kuma dama ƙa'idarsa kenan, muddin mutum ya yi tuntuɓe da shi to babu makawa sai ya tafi inda ba a dawowa. Sai dai an haifi ya mace wadda ita ce magajinsa a ƙungiyarku kamar yadda ƙungiyar nan take buƙata. Samun galabar ku kuwa, samun galabar ka zai yi matuƙar wahala tunda ita ce shugaba. Tunda ya ji wannan baƙin labari hankalinsa ya tashi. Sun rabu da abokanansa akan idan wata buƙata ta tashi za a dawo masa. A lokacin da aka haifi Shuhuda, an ganta tana tsotson hannu, wadda an yi tunanin sanadin baƙunta ne ko kuma tana jin yunwa ne, wadda a zahiri kuma ba haka ba ne. Babban maƙasudin tsotsar hannun Shahuda shine domin nusar da ku akwai wani ɓoyayyen al'amari a tare da ita mai buƙatar tallafi, amma babu wanda ya tsinkaye ko kuma ya ankara da haka daga cikin ku. Idan ba ku manta ba, a labarin da Abubakar ya bayar yanzu ya sanar da ku cewa akwai wasu bayan Allah guda uku da aka ɗauke aka ɗaure su yayin da aka haɗa tarko da gawan Sagir a doron ƙasa. Haƙiƙa waɗannan bayin Allah ba wasu mutane ba ne, aljanu ne masu alaƙa da Kashim Tsagim. Na san dai kun gane abin da nake nufi. Cikin mamaki yadda yarinya ƙarama take lailayo labari, Alhaji Rabi'u ya ce, to yanzu idan na fahimce ki, wato kina nufi kakana wadda ya haifi mahaifina? Ta ce, tabbas abin da nake nufi kenan. Waɗannan bayan Allah sun kasance masu yi wa Kashim Tsagim hidima tun yana mahaifarsa. Tsagim yana nufin lokacin da yake haziki kuma hafizi, don a gurinsa bayan Allah suke ɗaukar karatu har ya bar Tsagim suna masa hidima, inda suka ci gaba da bin tsatson Kashim Tsagim suna ba shi kariya daga miyagun aljanu. Ba su taɓa sarewa ba. Daga lokacin da aka ɗaure su ne aka gudanar da wannan aiki, aka kafa tarko da ƙahon Lifas. Sagir yana mutuwa aka kunce su.
Iya kuka sun yi kuka, domin dama can suna kuka ne akan Sagir na ƙungiyar matsafa da ya shiga. To lamarin ne wadda yake a rubuce, babu wani mahaluki daga bil'adama zuwa jinnu wadda ya isa ya hana ƙahon ya hana Allah aiwatar da ikonsa tabbatuwa. To don haka ne suna ji suna gani babu yadda za su yi Sagir ya faɗa wannan ƙungiya ta matsafa. Damuwar da suka shiga ne ta ta'azzara, haka yasa ɗaya daga cikinsu ya yi ƙaura daga Najeriya ya koma Misira. Bayan ya koma Misira ne, ɗaya daga cikinsu kuma ya assasa tsotsar hannun Shuhuda da take yi, sannan da ta soma girma kuma wata rana ne da aka yi yunƙurin tsaga hannunta, wadda ya samar da ruwan nono maimakon jini, don dai kawai a fahimci matsalar da yake tattare da ita, amma kuma ba ku fahimci matsala ba. A cikin ƙungiyar matsafa kuwa sun ce suka ci gaba da ba da kulawa ga karagar mulki, domin bayan Alhaji Sammani ya bar gurin boka bai ƙara haɗuwa da son hawa karagar mulki ba. Don haka ne aka samu shekara ɗaya wata rana wani ya haye karagar mulki a matsayin shugabansu kamar yadda burin yadda yake a burinsa, amma nan fa ya daskare, suka ga naman jikinsa yana garwayewa har ya zube kaf, ya gama zubewa ƙasa. Bayan shi ma Isra'il kwaɗayin da yake yi na mulki inda ya shiga ransa ya jarraba hawa karagar mulki, nan take naman jikinsa ya daskare, shi ma ya zube ƙasa. Hakan ne ya tayar musu da hankali matuƙa, domin dodon tsafin nasu ya sanar musu da cewar babu mai iya hawa karagar mulkin nan ya zauna lafiya face wadda aka zaɓa ya zauna ya zaɓi magaji. Hankalinsu ya kwanta, sun san lallai akwai wadda zai shugabance su a gaba. A sirrance suke zuwa suna ganin Shahuda, amma ba a taɓa bata wani abin da ya danganci naman mutane ko kuma jini ba. Suna zuwa su duba ta a matsayinta na magajiya wadda za ta zamo shugabarsu nan gaba. Lokacin da Salmai mai haja ta zo ta tsaga hannun Shuhuda, ‘yan ƙungiya ne suka kashe Salmai saboda ta raunata magajiyarsu, kuma a ƙa'idarsu duk wadda ya haka ba a taɓa su, a taɓa shugabansu a zauna lafiya. Maganar ƙwaƙwalwar da Shuhuda take da ita kuma haka Allah ya yi ta da wannan ƙwaƙwalwa ce mai kyau, sai dai akwai abubuwa da take yi waɗanda baya cikin wani irin yanayi da ya kamata. Akwai abubuwa da take waɗanda daga cikin bayin Allah guda uku ne kaɗai suke iya jagorantar wannan, su ne suke sa haka. Misali, lokacin da take aji huɗu, a ranar da aka kawo wannan, ta nuna Uncle Hamza, ta ci gaba da cewa a matsayinka na sabon malami, ya yi musu tambaya akan radioactivity, ta ba shi amsa. A zahiri ba ita ce ta ba da amsa ba, saboda duk a lokacin hankalinta a gushe yake, ta maida hankalinta inda take tsammani. Sannan irin hakan na faruwa da Shuhuda in aka ɗauke ta aka samar da wata. Mas'ud ya bugi Shuhuda, a lokacin da ya buge ta kuwa da ta je Katsina har ya ji mata rauni, don huce haushin dukan da mahaifinsa ya yi masa ne kawai, saboda mahaifiyarta Karima, shi ma kuwa ƙungiya ne suka halaka shi. Dr. Ya'u ma kuwa ya rasa ransa ne ta sanadiyar ƙungiya, saboda a ƙa'idar su shugabansu baya rashin lafiya ya je asibiti kai tsaye, suna da likitocin da suke kula da su a wannan ɓangare. Kai ya wane fa su ta kowane ɓangare ma'aikatan da suke da shi ba ma a Najeriya nan ba ne. Wannan dalili ne yasa ƙungiya ke matuƙar abubuwa da dama suna wani irin yanayi a ce wani ya fidda jini ga shugabansu sun bar shi da rai, ba zai yiwu ba. Shuhuda ta yi amfani da sunan Isra'il wajen Uncle Hamza da nufin sunanta a lokacin, kuma ba ita ce ta furta hakan ba, bawan Allah ne ya furta. Kamar yadda na faɗa muku, a duk lokacin da hankalin Shuhuda ya gushe bata muhallin nan, to za a samar da wata. Shi yasa lokacin da Uncle Hamza ya sake tambayar ta me yasa take masa ta kira sunanta da Isra'il a matsayin sunanta, ta nuna bata masa hakan ba, tabbas ba ita ce ta yi wannan bayani ba. Hikimar yin hakan shine tun lokacin da bawan Allah ya lura da Uncle Hamza ya shigo rayuwar Shuhuda, sai ya yi tunanin ta hanyarsa ne zai samu ya gano matsalar Shuhuda da take da ita. Shi yasa Hamza ya dinga katari da abubuwa na ruɗani game da Shuhuda, amma sai ya ɗauki abin ƙwaƙwalwa ce ta mata yawa, kamar yadda wani abokinsa Dr. Ishaq ya sanar masa, ana iya samun yara a haka wadda ƙwaƙwalwa in ta yi musu yawa suke kasancewa suna abubuwan da yake ganin tana yi.
Lokacin da ya gama duba ta matsayinsa na abubuwa da dama, yana ganin ta mara hankali kamar yadda Inna Yaɗuwa ma take ganin ta. Wata rana Inna Yaɗuwa ta zo za ta dake ta, hannunta ya ƙage. Bawan Allah ne da alhakin hakan ya kula da shi, duk dai akan turbar haska mata wani babban al'amari ne tare da Shuhuda, amma bata fahimta ba. Alhaji Ahmad ya katse Shuhuda Ibn Kaddab da cewa, shin duk ina kuna ina kuka samu wannan labari? Idan dai har kun kasance mutane ne ku, ya aka kuka sani? Kuna buƙatar ƙarin bayani ta yadda aka yi kuka san waɗannan abubuwa, to zai wuya a ce ku ɗin mutane ne, ya aka yi kuka san wannan? Gashi kuma kuna da ƙarancin shekaru. Yakubu ya yi murmushi tare da cewar, a cikin sharuɗan da muka yi da ku, ba za ku yi tambaya ba sai mun gama ba da labarin da muke son sanar da ku, sai ku yi tambayar yadda ya kamata, sai ku ji haƙiƙanin abin da zai faru za ku da ‘yarku Shuhuda, ta yadda aka yi har kuka ji wannan. In ba haka ba kuwa, kun ji haƙiƙan abin da ake gudu zai faru, za ku rasa ‘yarku Shuhuda rasawa ta har abada, wadda hakan ba ƙaramin barazana ba ce a gare ku, domin laifin wani ne ya shafe ta. Sai aka yi shiru. Shuhuda Ibn Kaddab ta ci gaba da cewa bayan ta ja fasali, inda ni kuma ɗan Hamza na ja aya, nan nake cewa alhamdulillah. Nan na kawo ƙarshen littafi na shida, littafin Mata'ul Hayat. Sai dai mu je a cikin littafi na bakwai, kuma littafi na ƙarshe, don jin yadda za ta kasance. Sai mu biyo Maman Shirem a cikin littafin Mata'ul Hayat. To kun ji inda labarin Mata'ul Hayat ya kaya. Nan na kawo ƙarshen littafi na shida, sai dai mu je zuwa a cikin littafi na bakwai, kuma littafi na ƙarshe, da yardan Allah. Dan Hamza ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Me kuke tunanin zai faru ga Shuhuda a labarin nan? Wa zai aure ta? Kuma ya labarin zai kaya? Amsan na cikin littafi na ƙarshe. A huta lafiya.